الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 24 ga watan uku shekara ta 1443 hijiriya, wanda shine dace da 30 ga watan goma shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari a wannan masallaci mai albarka. Za mu tashi a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratu Hud, tafsir suratu Hud muke, aya ta 84, faɗin sa wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Malai ce wa ila ahli Madyana, li'anna Madyana baladun wa misluhu was'alil qarya was'alil 'ira, يعني أهل القرية والعير وراءكم ظهريا يقول لم تلتفتوا إليه. ويقال إذا لم يقض الرجل حاجته ظهرت بحاجتي وجعلتني ظهريا. والظهري ها هنا أن تأخذ معك دابة أو وعاء تستظهر به. أرازلنا سقاطنا إجرامي، وهو مصدر من أجرمت، وبعضهم يقول جرمت ميمكن أجرمت. الفلك والفلك واحد، وهي السفينة والسفن. مجراها مدفأها، وهو مصدر أجريت، وأرسيت حبست. ويقرأ مرساها أمامكم مرساها من رست هي، ومجراها من جرت هي، ومجريها ومرسيها من فعل بها. سي الراسيات ثابتات. A bisa al'ada Imam Bukhari idan ya kawo wato wata aya ko wata sura, yakan kawo wasu kalmomi a cikin sura ɗin waɗanda suke suna buƙatar a fassara su, sai ya kawo su ya yi bayanin su a lugha. Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban, ana nufin mun aika wa mutanen Madiyana ‘yan ɗan uwansu Shu'aib. Ai arsalna ila ahli Madiyana akhahum Shu'aiban, mutanen Madiyana mun tura musu ɗan uwansu Shu'aibu don ya je musu wa'azi. A bisa ga al'ada ta shari'a, a tsari na Allah, kowace jama'a shiya-shiya, ɓangare-ɓangare, Allah yana tura musu manzo ɗan aike, wanda shi aikin wannan manzo ya je ya yi musu wa'azi, ya faɗakar da su, ya nuna musu Allah. Duk inda ka ji annabi ko ka ji wani manzo, to ba shi da aiki illa faɗakar da mutane. Da haka shi yasa Allah ya yi annabawa da manzanni masu tarin yawa, wanda ya yi ta tura su zuwa wajen mutanensu. Ba neman kuɗi suke a wajen mutane ba, Ba neman matsayi suke a wajen mutane ba, ba neman girma suke a wajen mutane ba, babu abun da suke nema illa mutane su bi Allah. To amma ɗabi'a ta mutane, musamman wanda Allah bai rabautar da su ba, sai su wayi gari suna faɗa da manzannin Allah, suna gaba, suna ƙiyayya dangane da saƙon da manzannin Allah suka zo da shi. Don haka wasu annabawan ma suka wayi gari ba wanda ya bi su. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, wani annabin Allah ya turo shi wajen mutane kaɗan suka bi shi. Wani annabin ma har ya gama rayuwarsa bai fi mutum biyar suka bi shi ba. Wani annabin bai fi mutum uku ba. Annabi guda ya gama rayuwarsa ta wa'azi mutum uku ne suka bi shi, wani mutum biyu, wani ma mutum ɗaya ne ya bi shi. Duka a cikin al'ummarsa mutum ɗaya ne ya bi shi. Manzo Allah ce wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad. Akwai annabin da kan ba kowa ma a tattare shi, kowa babu. Ya dodo ya yi wa'azinsa, ya yi faɗakarwarsa, ya isar da saƙonsa, ya koma ga Allah. Kaga wannan mutanen nasu gaba ɗaya 'yan wuta ne. Dan duk al'ummar da Allah ya turo mata annabi ba ta bi shi ba, wanda ba su bi annabin nan ba a cikin al'ummar nan wuta za su shiga. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkan al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Qila wa man ya'ba ya rasulullah? Sai suka ce ya manzo Allah, ya waye zai ƙi shiga aljanna? Waye zai ƙi shiga aljanna? Manzo Allah yake cewa man ata'ani dakhala aljanna. Duk wanda ya mun da'a, duk wanda ya bi ni zai shiga aljanna. To wannan shine saƙon. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi umarninsa, ya bi karantarwarsa, ya bi da'awarsa, ya bi faɗakarwarsa, ya bi kaza ɗinsa, to ɗan aljanna ne. Wa man asani faqad aba. Wanda ya saba mun kuma to yaƙi, kamar ya nuna baya so shiga aljanna kenan. So kaga duk wanda bai yi shari'a ba, bai aiki da dokar da annabi ya zo da ita ba, to kenan ya nuna baya son shiga aljanna. To duk da cewa Allah ya ce ya turo musu dan uwansu, ba lalle su mai da'a ba, ba lalle su mai da'a ba. Wasu sun yi masa da'a, wasu kuma ba su yi masa ba. To wanda Allah ya rubuta masa rabo dai da alahi a duniya, to zaka ga yana ƙoƙarin ya bi hanya ta manzanni da annabawa, wanda Allah ya rubuta masa tawfiki da dacewa. Wanda Allah ya rubuta masa asara kuma da taɓewa, to shi kuma zaka kullum faɗa yake da gaskiya, baya son masu kira zuwa gaskiya, baya mu'amala da masu kira zuwa gaskiya, tsakaninsa da masu kira zuwa gaskiya gaba da ƙiyayya da faɗa. Da haka wasu annabawan ma kashe su aka yi ta yi. Annabi Yahaya yanka shi aka yi yankan rago. Yahaya, annabi Zakariya shi ma haka, duk kashe su aka yi. Wannan misali ne kawai na baku da yawa. Imam al-Baghawi ya ce akwai ranar da Yahudawa suka kashe annabi 70, annabi 70, kuma suka ci gaba da mu'amalolinsu ba abin da ya dame su. So duk inda ka ga kisan kai to ɗabi'a ce ta Yahudawa. Allah ya ce mun turo wa mutanen Shu'aibu ɗan uwansu zuwa wato gare su, ila ahli Madiyana wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Ana nufin Madiyana wato mutanen garin Madiyana. Malai ce li'anna Madiyana baladun, ai Madiyana din sunan gari ne ai. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, kaman a ce wa ila Kano akhahum wani. Madiyana sunan gari ne, wani mutum ne mai suna Madiyana, shi ya gina garin, shi ya fari ƙirƙiran garin, don haka aka sa wa sunan garin sunan mutumin da ya ƙirƙiri garin.
Dama ana yin kuma haka, mutumin da ya fari gari sai a sa masa sunan garin, tun shi ya zo ya sari dajin wurin, ya fara zama da iyalansa, suka hayyafa, yan uwa suka zo, abokanai suka zo, har gari ne ya abin nan. Galibin masu irin wannan sai ga su ne sarakuna a garin ko su ne shugabanni. To Madiyana gari ne, wani mutum ne mai suna Madiyana ya ainihin wato gina shi, shi yasa aka sa wa sunan garin sunansa. Wa huwa ala hasfil mudaf, an cire mudaf, ila ahli Madiyana ne ake cewa. Kaman da Allah ya ce was'alil qarya da was'alil ira, mala ya ce yani ahli alqarya wal ir. In an ce ir ana nufin karabka, matafiya, duk abu ne guda ɗaya. Sai kalmar su mutanen Madiyanan, jama'ar Allah ya turo Annabi Shu'aibu, ya tarar da su mutane ne ƙazaman mutane, su aikinsu wato tauye mudu, su kuma abin da suka ƙware, zunubin babban zunubinsu, sabon Allahnsu shine tauye mudu. Akan tauye mudu, akan rage mudu, Allah ya turo musu annabi mai zaman kanshi. Sun kasance wato ba sa cika kwano in sun zo auna abinci ko kayan sayarwa ko abin da za a ɗora shi a sikeli. Allah ya turo musu wannan annabi a kan wannan zunubin da yau za ka iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ko'ina a cikin wannan al'ummar tamu, harkar tauye mudu ba inda bai shiga ba. Bal ana gani ma dalili ne na samun kuɗi a tauye mudu. Yanzu malam Allah ya yi mana, shi yasa muke cikin masifa. Wallahi malam muna cikin kunci, muna cikin wahala. Amma ni dai na sha gaya muku, ina maimaita muku, duk abin da kuka ga Allah ya ɗora mana, wallahi malam halinmu ne bai da kyau. Wani lokacin mukan rufe ido mu zagi wancan, mu tsine wancan albarka, wane kaza ne, wane kaza ne. Na'am, su ma shugabannin suna da nasu laifin, amma ka gan mu nan, ka ga mu mabiyan nan, wato ɗabi'ar mu ba kyau. Kuma sama da ƙasa, da talakawanmu da masu kuɗinmu da 'yan siyasanmu da attajiranmu da waye da sauransu, ɗabi'ar mu bai da kyau. Yanzu mutum ne fa zai je siyo masara, wake, dawa, gero, alkama, shinkafa, barkono, gujiya, duka waɗannan nau'i na kayan abinci zai je siyo shi a ƙauye. Su mutanen ƙauye mutum zai je in ya girbe amfaninsa sai ya cika buhunsa dam saboda a gan shi da kwarjininsa a siye shi. Amma wallahi malam mutanen mu abin da suke, in mutum ya je ya siyo sai ya samu fatun buhuna sai a je a dafa su. A dafa kamar ya dafa ba, drum guda, drum drum ake zuba musu ruwan zafi, a ɗebi sababbin fatu na buhu a zuba su, a dafe su, ruwan zafin nan ya dafa su sai su matse. Ba zai canja daga buhunsa ba, in ka gan shi buhu ne, amma wallahi malam raguwa yake, zai motsi. Sai su je su ɗauko, sai su zazzage waɗancan buhunan, sai su ɗora nasu sababbi. Za ka zo ka ga buhu a tsaye daren, amma wallahi kwanukan da ke ciki ba a cike yake ba. Idan ya sayi buhu 100 sai ya tashi masa a buhu 130 ko 120, ya ƙara kuɗi, sannan kuma ya ƙara kwantiti na yawan abincin. Kai kuma baka sani ba, haka zaka je ka siya, zaka ce a ciyo ma buhun gero. Yaushe zaka je kana auna shi da tape? Zaka auna shi? Zaka je da kwano ne kana auna kwano nawa ne buhun da ka siya? Wallahi ba haka ba ne. Duk abin da ka sani al'amuran mutane akwai tatfif, tauye mudu.
Idan ka zo shagunan masu aunawa ma ɗin, masu auna kwano ɗaya, kwano biyu, su ma dai sun ƙware. Akwai inda ake zuwa a samu bakin kwanon au sai a sassare shi, a daddake shi, sai naɗe. Ana duddukan gefe gefen sai ga ya naɗe, mai ya zama dogo sai ya zama gajere, kuma haka za a auna ma. Akwai masu dukan ƙarƙashinsa, akwai wanda za a mammolakar da shi sai ka gan shi a mammolaƙe, za ka ɗauka ya daɗe ne saboda tsabar ana yawan aiki da shi. A'a, ya ce kawai ta mutanenmu, ba kwano ba ne za a zo a auna maka. Kuma an zo auna haka za a rinka sheƙawa, fiyi a zuba, fiyi a zuba, fiyi a zuba. Shi ma haka zai. Hanyoyi na tauye mudu da yawa. Idan mutum zai kai akuyarsa ko zai kai tinkiyarsa kasuwa ko zai kai saniyarsa kasuwa, abinda suke sai su je sai su, idan tana shayarwa sai a ɗaure hantsar, a hana 'ya'yanta su sha nonon. Idan aka ɗan ɗaure hantsar da leda ko da wani roba ko nawa, to hantsan nonon zai cika. Kwana 2, kwana 3, kwana 4 zai cika. Sai a ta bata ruwan kanwa, kanwa da dusa, sai a bata ruwan kanwa sai ta sha, sai ciki ya yi bum, kuma ga nono ya sako. In ya gama yin haka sai a kai ta kasuwa. Kana zuwa sai ka ji ana ce, a ai ciki ne da ita, a wannan ai riba biyu ne, ai ciki ne da ita, wallahi ga nono. Kuma za a taba sai a ga nono yana abin nan, sannan za a ga cikin ya cika. Sai ka je ka yi cinikinta a matsayin ka sayi mai ciki. Sai ka zo gida ta yi ta fitsari, ta yi ta fitsari, ta yi ta fitsari, sai ta fitsarar da wannan ruwan kanwan. Nonon kuma tunda babu 'ya'yan da suke sha haka zai tsiyaye, ba komai a cikin cikinta. An yi wa 'ya'yanta yaye ne na dole. Bafulatana mai sai da nono ta iya ha'inci, ta samu gari na kuka, kuka da ka sani, ta saro ta, ta kaɗa ta, fari yake tas, sai a zuba shi a cikin nono, sai a gauraya, sai a dafa shi. Kana zuwa sai ga kindirmo a kwance. Man shanu in sun kwashe na nonon, ka duba fa arziki ne Allah yake musu, in sun tatsi nonon suka dafa nonon, sai Allah ya cire musu kuma man shanu a ciki. Man shanu mai tsadan nan, to shi ma sun iya ha'inci, sai su ware shi, sai su je su siyo ayaba ta 500, ta 1000, ta kaza. Ayaba yana da kama da man shanu, sai a gauraya wannan man shanun da wannan ayaban, sai a zuba shi a kwano, sai a kawo, sai a sayar maka. Wani yake gaya mu, hatta masu gidajen mai akwai wanda suke sayar da mai mara kyau. Ya ce akwai wani gas da ake sayarwa, ba gas ba ne ba, haka ake zo ake ɗura wa mutane shi, irin na 'yan bankarin nan ne da aka, ba original gas ne na gwamnati ba, amma tun da barauniyar hanya aka kawo shi, sato shi aka yi. Akwai masu gidajen man da suna da hanya da suna samun wannan. Duk da cewa gwamnati duk man da aka ɗauko shi, yanzu an ɗauko mai daga Lagos ko daga ina aka kawo shi, ko daga Warri aka kawo shi, sai an kawo shi nan NNPC depot, sai an yi screening ɗin man, sai an duba lafiyar man. Shi yasa za ku ga NNPC namu a cike da motoci. Dan me? Dan saboda sun san akwai mai na banza. Malam, har ruwa ake zuba a cikin tankin mai, wallahi ruwa. Tauye mudu, ka je ka fakin, kana zaune kana waya, ana ta ɗura ma mai. Nawa ne? 7,000 ne Alaji, ka ɗauka ka bayar. Man da aka zuba ma duka bai fi na 5,000 ba, sauran duk ruwa ne. Kawai mota ka ta fara jakin, kai ta kashe kuɗi, ashe ruwa ne a cikin tankinka. Duk a ƙasar nan ake wannan abu. Haka kananzir shi ma ana yi. Ga shot, masu motocin da suke ɗaukan man su ma sun ƙware, in sun yi tafiya, sun tafiya, sun je tsakiyar daji, sai su je su yi, sai su je su buɗe shi, sai su rinƙa sayarwa. Da yawa a ƙauyuka za ka rinƙa ganin a bakin titi kawai sai ga drum, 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 drum. A me alaƙar mutanen ƙauye nan da drum, drum? Ai yan tirela ne masu satar hanya suke tsayawa, suke rage a wannan gangar, ya rage drum ɗaya can, ya rage drum ɗaya. In an yi magana sai ce wallahi ranka dai da iska ce, gargada ce ta yawa a hanya, Ya ta fatsal-fatsal, iska kuma tana fetur yana iska tana ɗaukan fetur. Da haka suke cin abinci, da haka suke rayuwa. Masu laida fiya wata fa, duba fiya wata, ka duba ka sai fiya wata guda uku, huɗu, biyar, duk sunansu ne fiya wata ko? Wallahi malam, za ga wani ledar za ganta babba, wata za ganta karama. Shi ma mutum in ya je injin sai ya je matse shi, sai ya rage ruwa fa da a rijiyar Allah suke ɗauka ruwa fa, ba sayan ruwan nan fa suke ba, bohol ne suke tonawa, sai su yi shekaru suna ɗiban wannan ruwa, ko kafewa ba ta taɓa yi ba, Allah ya ba su. Amma wallahi idan sun zo sai sun rage girman fiya watan nan. Akwai fiya watan da wallahi aljihu za ka sa shi, wani kuma za ka gan shi da ɗan kumarinsa da girmansa. Akwai fiya watan da ba za ka iya shanye guda ɗaya ba, ku lura, in ka sha ka sha sai ka ji ya ishe ka. Akwai fiye watan da kuma wallahi ɗaya ma kaɗan, kana matse shi ya tafi, sai ka ce ƙaro ɗaya. Ha'inci. Wannan mutane na Madiyana asalin laifinsu kenan, tauye mudu, rashin cika sikeli. Haka kuma duk abin da za a zo a auna shi sai sun lalata shi. Yanzu misalin buhunan masara da kake gani, wallahi malam, idan masu aikin masara sun zo, kun san me suke yi? In injin ya murza ya murza, sai su haɗe da totuwar da ɓawo ɓawonta da dattinta, sai a haɗa, sai ka ga buhu ya cika. Ba za a kira mai shiƙa ta sheƙe masarar nan a zuba fiwa masara ba, ba za su yi ba. Sai a zuba hadda me, hadda totuwar da waye da sauransu. Inji zai murje totuwar, sai ka sai masara ka ga rabi totuwa, rabi ganye ganye, rabi kaza, da igiya igiyan nan duka. Ai duk wai ƙara yawa yake yi. Haka ake yi. In taki ne ka je siya, sai ka je ka tarar da ƙasa, ƙasa suke ɗiba, ƙasa, a zuba ƙasa a ciki. Ka je ka siya, kana ta zuba, kana ka zuba taki, ashe duk ƙasa ka zuba. Duk wannan ɗabi'ar mu ne. Manja, mutanenmu za su tashi daga nan Kano, daga nan arewa, su je kudu, su je Bendel, su je Delta, su je Port Harcourt, su je ina, su je ƙasar arna, su shiga lungunansu cikin daji masu bishiyoyi na kwakwar manja, su je su siyo manja, original manja. Ka duba fa, su arnan fa ba su yin ha'incin, haka za su sayar maka shi fiwa manja mai kyau. Amma wallahi malam, in sun zo nan kasuwa, shikenan malam, za a zo a zazzage wannan manja, sai a je a siyo jawa da jawa. Akwai wanda suke haɗawa da koko, da jawa da koko, sai a gauraya, sai a zuba, a saka ruwa a cikin wannan manjan. In ya siyo jarka 500 ne, sai ta zama 600. Sai a zo aka samu. Akwai manjan da kana mata suna sashi a kwano suna fara toya shi, zai fara fatsatsala yana ƙona mutane, ka rinka jin kamar ruwa aka zuba a ciki, ai ruwa ne a ciki. Yanzu fa sai ka kware za ka iya gane manja mai kyau. Amma ku duba lalacewa al'umman kafirai da ake ganin kafirai ne ba su da addini, sun sayar da mai kyau, amma musulmi ya je ya siyo ya lalata manja. Za su je ƙauyuka su je siyo man gyaɗa, man ƙuli, man gyaɗa, man ƙuli, sai su siye shi saboda iya da daraja, sai su zo sai su gauraya shi da wani mai ko da man riɗi, ko su je su gauraya shi da man auduga anguriya, ko su gauraya shi da man kwantilora ko wane ne, shi kenan. Shi ma yanzu duk inda ake sai da man gyaɗa sai ka yi da gaske ka iya gane ina ne fiwa man gyaɗa. Kai kusan ma yanzu an haƙura ma, da wahala ka ga man gyaɗa mai kyau. Wallahi wanda yake so ya ci man gyaɗa mai kyau sai dai ya je ƙauyen garinsu, ya je ƙauyensu inda ake yi, ya ce daga an gama ƙaragon ƙuliƙulin ya saya. Haka zuma, ana sai da zuma duk a garin nan, da wahala ka samu zuma mai kyau. Ita kuma za su je su ma ƙauye da daji, ko su je Kamaru su siyo mai kyau. Su tunda mutanen Kamaru ai masu imani ne su, mu ko 'yan Najeriya ba imani ba ne da mu ko. Sai a je Kamaru ko a je Ganye ko a je ina, a je a siyo man zuma original jarka jarka. Shi ma idan an zo sai a samu mazar ƙwaila, sai a daka mazar ƙwaila, sai a dafa mazar ƙwaila. In an dafa mazar ƙwaila kamar zuma take, sai a juye ta drum guda, sai a gauraya a cikin zuma, sai a zo ana sayarwa. Shi Yasa za ka je an ce cikinka yana ciwo, ka je ka sai zuma zai maka maganin ciwon ciki, sai ka je ka gama shan, wallahi ka gama shan zuman sai dai cikin naka ya ƙaru. Wani ya ce da ya sha magani ciwon ƙaruwa yake. To ba original ba ne, ba original ba ne. Duk abin da ka sani in ta muku lissafi daga nan har magariba, komai da ka sani ana sai da habbatu sauda, a siyo mai kyau daga ƙasar Misra ko daga Saudiya ko Sudan mai kyau, amma wala in sun zo nan sai su zauna, sai su juye su, sai su yi kwalabansu, sai su ɗuɗɗura mara kyau. Ka sa a hancinka ba za ka ji ɗanɗanon sansanin habbatu sauda ɗin ba. Komai da ka sani babu abin da ba a ha'inci. Idan a kayan sutura ne, ha'inci. Idan a kayan gini ne, ha'inci. In wayoyi ne da ake sayarwa, ha'inci. Idan takalmi ne, ha'inci. Idan wane ne, ha'inci. Duk yana cikin tatfif. To yanzu jama'a, al'ummar da take wannan, ina za ta zauna lafiya? Ina za mu samu kwanciyar hankali? Ina za mu samu natsuwa? Komai namu daban ne.
Wala malam, a kasuwar Sabon Gari ma haka na gani. Man nan na toki sai suka samo emtin abubuwan sababbi kan ido na na gani. Sai suka nemo wani man daban wanda ba shi ba ne, suna ɗora suna bugawa.
Aha. Aha.
Sai su sa a katan ɗin kuma su goggoge. Sai su
Ka duba, kaga wannan ba Allah ya ce da idonsa ya gani. Ina man toki ɗin nan, man gyaɗa na toki, ka duba tsadarsa yanzu.
Sai su zuba, sai su buga.
Sai su sayo shi, a yi oda su sayo shi a cikin kasuwa fa, sai su buɗe shi gaba ɗaya, sai su ɗauko wani man wanda ba na tokin ba, wani matacce, sai su zuba, sai su zuba, sai su sake rufe shi, sai su bubbuga a katon ɗin, sai su rurrufe, sai ka zo ka yi sari ka tafi da shi. Wallahi sai ka je gida ka tarar ba mai kyau ba ne. Idan ka je kasuwa ta 'yan hatsi da kayan abinci, sai mutum ya je ya siyo wake mai kyau da wake mara kyau. Mai kyau watakila a ce 40,000, mara kyau ɗin 30,000, da mai tsutsa da mai kyau. Kun san me suke yi? Sai su ɗauko mai kyan da mara kyau ɗin, sai a juye shi, sai a hargitsa shi gaba ɗaya. Idan aka hargitsa shi, sai a zo a sake mai buhu, sai a zo a kasa shi. Da ka zo duba sai ga, sai a ce ai mai kyau ne, ai kaɗan ne, mara kyau ɗin kaɗan ne. Saboda in sun bar mara kyan shi kaɗai, duk wanda ya zo duba ba zai siya ba. Duk wanda ya zo duba ba zai siya ba. Yanzu kamar riɗi, akwai riɗin Chadi yana da kyau, akwai riɗin kaza bai da kyau na gari kaza. In sun je sai su siyo mai kyau ɗin da mara kyau, sai su haɗe shi wuri guda abu, sai su gauraye shi, sai su sayar da shi. Kuma duk mu ne, ba mamaki alhajin da yake maƙocinka, alhajin da kuke sallah, alhajin da kuke kaza, aikinsa kenan. Shi sa imani ya yi nisa a cikin zukatanmu. Ha'inci dai da yaudara dai, babu abun da babu. Duk abin da ka sani wallahi in kai wasa sai ka je ka sayi na banza. Daidai da magani fa da ake sha, magani yanzu ba akwai Panadol, paracetamol ba? To wallahi malam, na Najeriya daban yake. Nan Nijar in ka je, Panadol, paracetamol ɗinsu ba irin namu ba ne na nan. Mai ƙarfi ne. Nan Ghana, nan Chadi, nan Kamaru. Duba dai, duba su Ghana, su Chadi, su Kamaru. Muna ganin mu Najeriya mun kai kaza. Wallahi maganin su malam suke amfani da shi ya fi namu kyau. Ina irin maganin nan na ciwon na ulcer ɗin nan da ake sha,
State farin magani.
ko Gestid ko wannan magnesium waye nan sauransu. Kwanan nan da na je Ghana, wani dalili ya sa na ce bari in a kawo min magani na ciki na ɗan abin nan, aka kawo shi, na sha shi. Wallahi ɗanɗanonsa da ƙaurinsa da kyansa wato ba irin namu ba ne. Na dawo da shi gida, na ɗauko da namu na nan da na gani, bambancin nesa ba kusa ba. Kuma wancan kurɓa ɗaya idan ka yi, zuwa anjima za ka ji ka yi kiliya. Nan ku sai ka shanye kwalba bakwai ma baka yi seti ba. Ka yi ta sha, sai likita ce a ƙaro, a ƙaro, a ƙaro da saura, ciwon ya yi ƙarfi ne. Baya yi ne maganin. Paracetamol fa malam in ka karɓa, sai wani lokacin sai likita ya ce maka haɗa huɗu. Hudu Wanda ƙwaya ɗaya ake sha. Panadol da yawa cikin ƙasashe wallahi ƙwaya ɗaya ake sha. Amma mu namu sai ka zuba bakwai ma, sai a ce ayi overdose zan yi aiki da wuri. Ba mai kyau ba ne. Ko yanzu a garin nan mala akwai shagunan da ake sai da magunguna masu araha. In kana son magani na arziki kuma akwai can inda za ka je ka tsallaka can ɗin nan wajen mala'u mala'un nan. Daman wani ma zai sha magani ya ce shi baya sayan magunguna a kemis kemis ɗin mu a nan. In maganin za ga an zo ana auna maka shi a cokali ana zuba maka shi sai ya kusa cika leda a ce kawo 200. Ai kaga kayan banza ne, ba maganin arziki ba ne ba. Duna inyamurai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin tausayin shine akram kallahu yayin da musulmi zai bar addinin sa ya wayi gari yana koyi da wani akan wannan duniyar dai da yau ga ta nan dai ta gagara samuwa. In aka baka ita ma an barka da tashin hankali da bala'i da rashin kwanciyar hankali. In baka da ita damuwa, in ka same ta ma damuwa. To ya za a yi a zauna lafiya? Yaya za a yi a zauna lafiya? Yaya za mu samu kwanciyar hankali? Yaya za mu yi bacci mai daɗi? Yaya tsada ba za ta dame mu ba? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane sai sun canja halayensu. Yanzu kaga matan mu masu sai da kosai ɗin nan da kake gani na bakin titi, kaga ai talakawa ne masu sai da kosai ko? Na'am, wake yayi tsada sun rage shi. Kosan ₦10, da ₦5-5 ake kosai, aka mai da shi 10 naira. Wallahi kosan ₦10 yanzu aka yi tukuikuyi shi ka sa shi a hanci ɗan ƙarami. Sai aka samu kakar wake ta zo, wake ya ɗan sauka, ba su rage ba, ba su rage ba. Da sun rage mai girma, amma da waken ya sauko to ba su ƙara girman ƙosan ba. Ka duba mai ƙosai fa. To waye zai zo ya tambaya zai sai ƙosai ya ce ya na gashi ƙanana? Kawai zai ba da 100 ne ya ce a baka. In aka baka ƙosan ₦500, yar ƙaramar leda bak fa za ta cinye ƙosan ₦500. Da ƙosan ₦500 sai an sa maka a ƙatuwar takarda babban leda bak ka ɗauka ka raba almajirai. Amma wallahi yanzu ina yar ƙaramar leda bak ƙaramar nan, wallahi al'azimu malam za ta cinye maka ƙosan 500 tas. Kuɗi suke so su samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun ga wannan dai duka ai halin mu ne ko? Ai ɗabi'an mu ne ko? To sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Wannan misali ne kaɗan na baku a cikin misaluka ɗaruruka wallahi. Babu wani abu da zaka taɓa a cikin rayuwar ba ma ha'inci a ciki. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. To waɗannan mutane na Annabi Shu'aibu mutane ne mutaffifin. Amma abun mamaki malam da ya zo ga kafirci ga tauye mudu, sai ya ga da wani zunubi zai fara magana. Bai musu magana akan tauye mudun ba, sai ya fara yi musu da'awa akan tauhidi. Annabi Shu'aib fa amarahum bit tauhidi awwalan, sai fara umartar su da tauhidi a matakin farko, saboda at-tauhidu huwal aslu, tauhidi shine asali. Dan ka ce mutum ya daina tauye mudu bai da imani, to ina ruwansa? Ina ruwan arne da wani maganan tauye mudu? To ai bai da musulunci ma shi. Fara yi masa magana akan imani, akan da'awa, akan musulunci, fara yi masa magana. In ya karɓa to sai ya gyara. Sannan kuma in ya san Allah to sai kuma ka yi masa magana akan sanin hakkokin mutane. Yayin da suka san Allah ya kira su akan tauhidi kamar da Qur'ani ya yi bayani, to sai kuma ya fara musu magana akan hakkokin mutane. Abin da ake nufi a nan, ko da ka san Allah, ko da kana da tauhidi, idan kuma baka san hakkin mutane ba a kanka, to wannan hakkin mutanen sai kai ka wuta duk da kana tauhidin. Hakkin mutane sai kai ka wuta. To wannan shine abin da Annabi Shu'aibu yayi, kuma yayi ta fafatawa da mutanensa.
Annabi Lutu ya tarar da shi ma mutanensa haka suke, ga luwaɗi, ga kafirci, ta musu da'awa akan musulunci, kuma ya zo musu da'awa akan neman maza su daina yi. Masu tauye mudu Allah ya faɗa ya ce wailul lil mutaffifin, azaba azaba mai suna wailu a wani kwari ne a jahannama, wani gida ne a jahannama mai suna wailu. Kun san jahannama babbar wuta kenan, to akwai kuma wasu a cikinta. To akwai wani wailu, wani rami ne shi kawai wannan, wato ana jefa masu tauye mudu ne a ciki. Alladhina idza talu ala an-nasi yastawfuna, amma wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kaji malam, wannan narkon azaba da bala'i ya tabbata ga masu tauye mudu, za su shiga wutar wailu lil mutaffifin. Su waye waɗannan mutanen? Waɗanda idan sun zo auna wa mutane, idan talu ala nasi, in sun zo za su auna kai sori, sai su ce sai an cika musu mudi. Shi fa mai tauye mudu in ya zo fa sai ya nemi a cika mai mudu. Wallahi malam in ya je sai ya nemi babban buhu, sai in bai, sai yayi ta faɗa ya ce yayi bai cika ba. Ashe ko idan ya zo nan zai je suto ɗinsa ya juye shi gaba ɗaya. Akwai suto guda ɗaya yayi 10 masallacin nan, a shimfiɗe yake kawai, masara ce za a ta juyewa kawai, ta ɗebo dawa ana zuba, ta ɗebo ƙasa da duwatsu, har dutse ana sawa, tsakwarkwani da yashi. Akwai masu zuba yashi a cikin shinkafa, yashi a cikin masara, yashi a cikin wannan da sauransu. Su ne babba, yana da ma'aikata, kuma yaran masu aikin nasa sun san abin da yake yi. Ai ta yi ana sake auna. Can kaga idan tala ala nas yastawfi, zai nemi a cika masa. Amma wa idza kaluhum aw wazanuhum, su in sun zo za su auna wa mutane ko za su dora a sikeli, yukhsirun, sai su rinka tauyewa. Allah ya ce yanzu ala yazunnu ulaika annahum mab'usun, yanzu waɗannan ba sa tsammanin cewa Allah zai tashe su, ba su san ba cewa Allah zai tashe. Allah da kansa ya ce yanzu waɗannan ba sa tsammanin za a tashe su. Ka zo kana irin wannan mummunan aiki, kana wannan ƙazanta. Liyawmin azim, akwai rana babba, ranar tonon asiri, ranar bayyana komai da komai, ranar kiyama. In mutum ya yi laifi ko ya yi zunubi ko ya yi zalunci ko ya yi sharri ko ya yi wani abu, duk abin da mutum ya yi a nan duniya, watakila ka sha, watakila ka kai, amma akwai ranar bala'i, ranar kiyama. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su miƙe ga ubangijin talikai shi kadai. Kowa zai tsaya sai an masa hisabi, an masa lissafi akan abin da ya aikata, da wanda ya sani da wanda bai sani ba wallahi. Amma kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Yace awful kayla wa la takunu min al mukhsirin wa zinu bil qisas al mustaqim. Ku cika mudu ya ku mutane na, kar ku zama cikin mutane da suke tauye wa mutane mudu. Ku daina tauye wa mutane mudu. Har galan ɗin masu sai da, ina masu sai da fetur na bakin titi ɗin nan, galan ɗinsu daban ne, ba irin na gidanka ba ne. Wallahi malam, suna da wasu galan-galan da suka sani. Shi ma ana zuwa a motsar da shi haka, zuwa ake a kunna wuta haka, ana kunna wuta sai a ta kewaya shi haka, ana jujjuya shi haka, ana jujjuya shi, ana jujjuya shi, ana jujjuya shi. Ko a samu tafasasshen ruwan zafi sai a zuba mai, zai dan abin nan, sai a jare, sai a matse shi, a dan matse shi haka. Shi yasa za ka shi motsatse bai da tumbi. Masu gidan mai sun iya murɗa lita, litan nan kaza ne. Wallahi malam suna da ƙwararru yanzu a garin nan, akwai ƙwararru wanda in kana so a taɓa maka lita gidan manka za ka biya ne kawai, zai je tattaɓa su, tattaɓa su, tattaɓa, a ƙara mata sauri. Sannan kuma a yi wata dabara da in an matsa to ai ba gani kake yi ba, kawai lambobi ne za su yi tafiya far. Kuma wallahi malam man kaɗan kaɗan yake shiga. Shi ma idan an zo lissafi sai a yi, sai a ciccire abin da za a ciccire. Ka sha man lita 40 a wancan gidan man ko? Ka biya kuɗi. Idan ka je wancan gidan man, wancan da ka sha lita 40 ya cika maka tankin ka dam. Idan ka je wani gidan man ka sha lita 40 ɗin, sai ga ko rizab bai zo ba. To kar ka sake zuwa wannan gidan man. Ko kuma kana gwadawa gurin da kake zuwa tsakanin gida da kasuwa, gida da kasuwa, motar ka empty ne, ka je ka zuba mata man 10,000, tana karewa a kwana kaza, sai kaga ka sha man nan kuma ba inda ka je, ko motar ka ba lalace ba, ba komai ba, sai kaga man ka ya kare. To gidan man da ka je ka sha mai ne bai da kyau. Wallahi malam, da haka alhazan da yawan suke gina tafka tafkan gidaje. Daman harkar mai kan malam, kar ka yi magana tauye mudu a cikin harkar mai, kar ka yi magana. Wannan bala'in wato ya wuce yadda kake tsammani. A sayar maka mara kyau kuma a sa maka wanda yake ba abun nan. Shi yasa za ga akwai gidajen man da za ku ga kullun layi ake yi, haka ne, busy. To litas tana da kyau ne. Akwai gidan man da za ga an masa kwalliya, an masa ado, amma ba wanda yake tsayawa. Sai dai can ka ga wani wanda tsautsayi ya kai shi, bako wanda zai wuce. Wallahi malam, duk mai mota a garin nan ya san gidan man da yake sha. Yanzu ni da nake muku wa'azi, akwai gidajen man da na san nake shan mai, kawai in ba su ba ba zan sha ba, sai dai in ta rikice, saboda na gwada na gani ga ha'inci. Kana cikin mota za kai Alhaji ne, ba za ka fito ba, an ɗura wa wani na 3,000, sai ka zo ka ce kai yi mun full tank, wallahi ba za su juya litar ba. Tatfif, ina muku magana ne akan tauye mudu ya jama'a. Galiban kuma su haka suke yi, sun kware. Ko sai ya zo sai ya tsaya a daidai gurin litar, gurin da zai baka lambobin, sai ya ce Alhaji na nawa ne, ba za ka gani ba, bai juya litar ba. Sai ka ce zuba mun na 10,000, far sai idan na maka. Ko kafin ka yi ƙoƙarin fitowa tuntunin har ya fara ɗurawa. Dama akwai wata 2,000 a ƙasa, akwai wata 3,000 a ƙasa, kawai sai ya zuba maka. Yana kaiwa 10 sai ya ce gashi 10,000, alhali na 7,000 ya zuba maka. Wallahi haka ake yi. Akwai kuma wanda suke dabara, kana zuwa sai ya zo da kuɗi a hannu, kafin ka ya zuba ma mai sai ya karɓi kuɗin. In ya karɓa sai ya gama zuba ma sai ya dawo kuma sai ya ce ba ni kuɗi. Akwai masu yin haka. Wannan wani ma'aikacin gidan mai ne da kansa yake gaya mu, ina masa wa'azi wata rana, ya ce gaskiya malam muna yi. To kuskure ne mutum ya je shan mai a gidan mai, kafin ka sha man ka ɗauki kuɗin ka ba su. Yawanci suna da kuɗi da yawa a hannunsu. Wani zai ce ya manta, wani kuma kawai ya saka su a cikin kuɗin, kawai sai shi baka bashi ba, saboda al'ada an sani ba sai mutum ya an gama zuma mai ba za a ce kaza ne a bashi ba. Kai kuma zuwa kai zuba mun na 10,000, ya karɓa, watakila ya manta. Akwai wanda suka yi ta rikici, suka yi ta rikici, yana zuwa ya zare 5,000 ya bayar, ya ce zuba mun kai, ya saka su a cikin kuɗinsa. Sai da ya gama zuba mai da 5,000 ya sa giya zai tafi, sai da kibo na ɗinsa, sai ce baka ban kuɗi ba. Ya sha kamar ya ban ba kuɗi ba, ba sai da na baka 5,000 ba. Ya ce wallahi baka ban ba. Ya ce wallahi na baka. Sai rikici, ni za ka yi wa rashin mutunci, ni za ka yi wa kaza, to kai barawo ne, ya za ka sha mai na baka bani kuɗi ba? A kai ta rikici. Irga kuɗinka. Ya ce ai kuɗin ba na irga su, ban san nawa ba ne ba. To fa ya za a yi? Laifinka ne, ya za ka ba shi kuɗi bai zuba ma ba? Sai ya gama zubawa ka duba ya yi daidai. Kuma idan ka je don ku taimake su daina ha'inci, ku kuɓutar musu da lahira su shiga wuta. Kana zuwa gidan mai, fito daga mota ka ce kai dakata, tsaya tukunna. Sai ka tsaya a gurin duba manka, ka ce ka buɗe in ma da gilas ka saka, ka ce nawa ne nan, mai da shi 00, zuba min na dubu kaza. Za a ce a ai ba birnanci ba ne, wane ne, ka rabu da su. Ka tsaya ka yi keke da keke. Ko ka ga akwai canjin 20, ko akwai canjin 10, ko akwai canjin 30. In an kai babban Alhaji ne ma, canjin 150 ma bara a baka ba. Kawai sai irga maka sai ce kaza ne. Duk wannan babin masu gidan mai ne kaɗai nake gaya muku. Sai mutum ya shekara 10 yana ɗura mai, yana yi ko yana yin harkar gidan mai ɗin, Allah bai raba shi da talaucin ba. Shi yaron bai arziki ba, haka za a ƙare wata ran a kore shi, ya tafi bai da komai. Haka shi ma mai gidan, a'a mota ta yi accident, trailer, wata rana an manta ana cuta ana zalunci, kullum sai Allah ya jarabe su da gobara, An zo ana juya man kawai sai ta kama da wuta. Wannan cutar da yi wa mutane shekaru kaza duk sai yayi asaranta a wannan gobarar da aka yi. Gidan man ya ƙone, motocin su ƙone, mutane ma wataƙila su ƙone. Malam, Allah ya tashi kama mutum baya yin shawara. Mutane mu gyara halinmu, Allah kyauta mana. To wannan shine abin da zan iya gaya muku akan wannan mutanen Annabi Shu'aib. Sai ce wara'akum zahiriya. Kalmar wara'akum zahiriya, a yi wa a gaya mutum abu, wato sai ya wullar da shi baya. Kalmar zahiriyan din kenan abin da take nufi. Walaula rahtuka la rajamnak. Shu'aibu, mutanen Shu'aibu waɗannan dai su ne dai ake ta yi musu magana. Da ya zo ya musu wa'azi suka ce wallahi wallahi da ba dan mutanen da kake da shi ba da jama'ar da kake da sai mun jefe ka. Ku duba magana ta wulakanci. Ka san wulakanci ne a ce a jefa mutum, sai mun halakar da kai. Wannan fa kazaman mutanen nan masu tauye mudu masu kaza ɗin nan suka ce walaula rahatuka la rajamnaka amma anta alaina bi aziz. Ai ba fan ƙarfin mu kai ba. To sunnar mutanen banza da man kashe mutanen kirki. Duk mutumin banza, duk fajiri, duk mabarnaci, duk ɗan ta'adi, to baya son mai isar da saƙon Allah. Shine shi Annabi Shu'aibun yake ce da su ya qaumi arahati ya azu alaikum min Allah wattakhastumuhu wara'akum zahiriyya. Yanzu dangin nawa sun fi Allah? Ni da na zo nake baku sako na Allah, sai ku ce wai da ba dan dangi na ba, da ba dan jama'ata ba, da kun jefe ni. To yanzu Allah bai kai jama'ata ba, ba za ku ce ba dan Allah ba? Ai su ba su yadda ba da Allah. Kuka riƙe abin da na baku, wa'azin da na yi muku, kuka mai da shi bayan ku. Wara'akum zahiriyan lam taltafitu ilayhi, ko waiwaya ba ku yi ba. Abin da na gaya muku ko waiwaya ba ku yi ba. Yani ja'altum amra Allah khalfa zuhurikum, shine wara'akum zahiriyan. Umarnin Allah sai kuka mai da shi a baya. Daman duk masu kin gaskiya an gaya musu magana a baya suke mai da shi. So wannan kenan. Wa yuqalu idza lam yaqdir rajulu hajatahu zaharta bi hajati wa ja'altani zahiriyan. A Laraba sukan ce idan mutum bai samu biyan buƙata ba ko ba a biya masa bukatarsa abin da yake so ba, sai yakan amfani da wannan kalmar, ma'ana ja'altani zahiriyan. Kalmar zahiriyu a nan an ta'khudha ma'aka dabba. A Larabci akan ce mutum ya ɗauki dabba, wato ya sa ta a bayansa, ya wuce gaba ya sa ta a bayansa, yastazhiru biha ko bihi, shi ma ana ce da shi zahiriyan. Kawai dai abin da za ka sa shi a baya. Yanzu wannan Malam Abubakar da yake bayana zahiri ne, wannan mumbarin da yake bayana zahiri ne. Idan mutum ya gaya maka magana baka ɗauke ta baka watsar da ita, zahiriyan ne, zahiriyan. Fattakastumuhu wara'akum zahiriya. Sai kalmar aradiluna, suka gaya masa cewa yau ai ba wanda yake bin ka ya Shu'aibu a cikin mu in banda kaskantattun mu ba. Suqata suqatuna shine aradiluna, masu ƙarancin daraja, talakawa, miskinai. Wannan yana daga cikin abin da ake zagin annabawa da su, sai a ce ai duk talakawa ne a bayan shi, ai marasa daraja ne a bayansa. Shine araziluna, badiyar ra'ayi. An gane ko? Yawwa, su ne suke bin ka kawai, ma'ana kai ba wani ba ne ba, tunda ma kaskantattu ne suke bin ka. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai suka zo suka same shi suka ce masa idan kana so mu bi ka, ka kori waɗannan talakawan da suke gindinka. Ya zo ya zauna yana karantarwa manzo Allah, duk talakawa ne sahabbai a kewaye da shi. Kuma dama haka da awar take, yawanci masu matsayi, masu ɗaukaka, masu kaza, sai kaga da ƙyar ake tsamo su akan a hanyar halaka. Sun yi nesa da wa'azi, sun yi nesa da karatu. To kasancewan talakawa ne suke bin annabi ba yana nuna cewa annabin ba a daidai yake ba, balma yana nuna alherinsa. Kasancewa miskinai, talakawa, mabukata su suke bin wani malami mai wa'azi ba yana nuna cewa ba akan daidai yake ba. Bin manya su bi mutum Ko masu matsayi su bi mutum ba shi ke nuna cewa wai shi akan daidai yake ba. Da haka sai suka ce Annabi Shu'aibu, ai kawai miskinai ne suke bin ka, kaskantattu, wulakantattu, su katuna, to mu ba za mu bi ka ba. Sai kalmar ijrami masdar ne min ajramtu ko wasu kuma suna cewa jaramtu, ko ka ce ajramtu ko jaramtu, laifi. Ma'ana ku je ku ji da laifinku, ni ma na ji da nawa laifin. Fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimuna. Kar ku ƙi na dan saboda laifina in kuna ganin ni mai laifi ne, amma ni na barranta da laifukan da kuke aikatawa. To sai kalmar alfulku. Alfulku da as-safinatu duk abu ɗaya ne, manya-manyan jirage na ruwa, jam'in su as-sufun. As-safina jirgin ruwa, tun muna yara wannan, tun muna bari wa biba duk mun san as-safina ko. Da alfulku ya ce wahid, jam'in sa sufun, an gane ko? Yawwa. Shi kuma ba a cewa aflak ko fulkun, ba a faɗa haka. Sai kalmar bismillahi majriha wa mursaha ko mujraha, wana da sunan Allah tafiyarta daga jarani. Kalmar mujra madfa'uha shine ya ce wa huwa masdaru ajraitu, masdar ne na mujraha din, masdari ne na ajraitu, sos din kalmar kenan daga ajraitu ne, sai aka ce mujraha ko majriha a bisa kira'o'i. Sai arsaita ai habasta, mursaha ma'ana da bismillah jirgin yake tafiya, kuma da bismillah da sunan Allah yake tsayawa. Kalmar majraha ko mujraha tafiyarsa da sunan Allah, birkinsa shi ma sunan Allah. Allahu akbar. An ku gane bayanin? Idan an kira sunan Allah malam sai jirgin yayi yiwu, ana so ya tsaya sai a kira Allah kawai sai ya tsaya. Kaga duk senso ɗin nan da ake cewa yanzu senso senso, ka danna tafin hannunka ko ɗan yatsanka mota ta tashi, wani ma in ya zo ma daga zuwa kawai sai ta buɗe. Duk wannan ba wani abu ne baƙo ba a ilimi. Allah yana da abin da ya fi wannan. Da wani waya ka sa da fuskar ka ta buɗe ko wani abu, duk in Allah ya yarda akan abu ba abin da bai zai yi ba. To an yi wannan rayuwa lokacin da wani annabi ya hau wannan jirgi, ya kira sunan Allah, ya zura da gudu, ya kira sunan Allah kawai sai ya tsaya. Malam duk wanda bai imani da Allah ba ya shiga uku wallahi. Ina fatan yan uwa wannan abun ya ƙara mana imani, ina fatan kuna fahimta. To sai kalmar mursaha, ya ce ana karanta marsaha min rasad, ana cewa majraha, ana cewa kuma mujriha da mursiha, duka ana karanta haka. Ma'ana min fu'ila biha, an ma'ana an yi, an tafiyar da jirgin, an tsayar da jirgin. Sai kalmar arrasiyatu, idan an ce arrasiyatu ana nufin wato sabit, sabitat, jibalun rasiyat, kafaffun duwatsu, an gane ko? Wa qudurun rasiyat, qudur rasiyat. In an ce qudur rasiyat ana nufin wato abin da yake a kafe. Arrawasi manya-manyan duwatsu kafaffu su ne arrawasi. Wannan shine abin da Imam Bukhari ya kawo mana a ƙarƙashin wannan, ba ni sunan shi, wannan aya. In kun lura kamar bai kawo hadisi ba, ba wai ba hadisin ba ne, amma hadisin da zai kawo bai cika sharaɗinsa ba. Bukhari idan ya zo babi, in yana da hadisin da ya cika sharaɗinsa to sai kawo, idan bai da hadisin da ya cika sharaɗin sai shiru, saboda ya gina Sahih Bukharinsa a bisa wasu ƙa'idoji da dokoki. Kamar yanzu kai ne ka je kasuwa za ka sayi dabbobi, da ka je sayan dabbobin nan ashe kana da ƙa'ida, kana da doka.
Duk wanda ya cika ka'idarka da dokanka sai ka siya, wanda bai cika ka'idarka da dokanka ba ba za ka siya ba. Ko kuma wata ma ka je kasuwar baka samu kayan da ya dace da kai ba, ba wai ba kayan bane, akwai kayan a kasuwa, amma tunda bai dace da kai ba kai ba za ka siya ba. To shi ma hadisai idan ya zo kawowa, wanda suka cika sharaɗinsa sai ya kawo su, wanda ba su cika sharaɗinsa ba sai ya bar su. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.